Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai santa ba. Wa zai gaya masa a nan? Amma dai ya iya turanci. Kai a matsayinsa na mahaifinka, me ribarka ɗanka ba abin da ya iya a duniya sai turanci? In ka mutu kai bai san darajarka ba, bai san ƙimarka ba, ballantana ce Allahumma ighfir li abi waj'alhu min ahli janna, ba zai maka addu'a ba. Kuma ka bar ɗa na gari a duniya mai tarbiyya yayi maka addu'a ma wani ta goma shine na addinin musulunci. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ma tamnu adam in qata amaluhu illa min thalath. Idan ɗan adam ya mutu, aikinsa ya yanke sai dai abu uku. Sadaqatin jariyatin, sadaka mai gudana, in yayi zai ci gajiyarta ko da ya koma lahira. Aw ilmin yuntafa'u bi, ko kuma ya ba da wani ilimi da ake amfana. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma Allah ya taimake shi ya bar ɗa nagari. Ɗa nagari shine mara tarbiyya ko mai tarbiyya? Ɗa mai tarbiyya kenan, wanda ya samu tarbiyya islamiyya, duk lokaci yana tunawa da kai a matsayinka na mahaifinsa, yana cewa Allah ka ji kan mahaifinmu, Allah ka gafarta masa. Wallahi wannan abin zai same ka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mala ya ce ku zama kamar sayyidina Luqman, wanda alqur'ani ya ba mu labarinsa, yadda ya zaunar da ɗansa ɗan ƙarami yake cusa masa tarbiyya, kuma ya fara masa da maudu'i mafi girma. Kai a ganin ka sai gama kamar wannan maudu'in yayi wa ƙwaƙwalwar yaro ma girma. Yace ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai dan dan nan nawa, dan ƙaramin yaro, kar kai shirka. La tushrik billah, kada kai shirka da Allah. Kaga yaro kafin ya gane ma menene shirka sai an sha wahala, sai an yi dogon bayani. To baba, me shirka? Kai ta bar misalai, kai ta bar kwatance, kai ta gaya masa. La tushrik billah. Me shirka baba? Ka ce masa kada ka yarda a wajen bautar Allah ka haɗa Allah ɗin da wani. Kamar yaya? Kamar wajen addu'a, ka ɗaga hannu in za a addu'a, Allah kaɗai ya cancanci a roƙe shi ya biya buƙata. To in ka je gurin wata aƙida sai a koya ma roƙon wani. Shehu ka taimake mu, shehu ka ba mu lafiya, shehu ka yi kaza, shehu ka yi kaza. Ibada ce, bautar wani ce, shirka ne. Ko a nuna maka cewa akwai waɗansu abubuwa a rayuwar ɗan adam da suke da tasiri a jikinsa kamar yadda ubangijinsa yake da tasiri. Kamar abin da za a ɗaura a ce zai kare ka daga abu kaza, kamar abin da za a rataya a ce zai kare ma kaza, kamar dogara da wani ko hotonsa a ce zai baka kariya a wuri kaza a lokaci kaza. Ko kuma a ce a irin matan da muke aura a ƙasar Hausa Fulani, akwai mata da ake cewa mai farar ƙafa, akwai mata mai baƙar ƙafa, in ji Bahaushe. Sai ya ce idan kai rashin sa'a sai ka auri mata mai farar ƙafa, to arzikinka zai karye in kana da shi, in baka da shi kuma ba za ka yi arziki ba. Saboda me? Wannan mata ta hannunka. Bokaye ne ke dasa wannan abu. Sai ya ce ai matsalar da aka samu matarka ce, ai wannan mata da ka aura ba rawar can ai mai farar ƙafa ce. In dai baka rabu da wannan mata ba, ba kai ba arziki. In ka yarda da wannan, ka zama mushriki. Wallahi bayin Allah, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah ne mai azurtawa. Wayanka, dabaraka, bai abin da zai saka zama mai arziki sai Allah ya rubuta maka arziki. Kuma ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kowanne ɗayan mu ana rubuta arzikinsa ne mundu an kana fi batni ummihi, tun yana cikin mahaifiyarsa. Iya daga cikin abubuwa huɗu da aka rubuta har da arziki a ciki. Sayyidina Luqman bayan ya faɗakar da ɗansa ya guji shirka, sai ya zaunar da shi ya faɗakar da shi waɗansu abubuwa kamar guda 20. Da lokacin da yalwa sai mu kawo su. Daga ci yake ce masa ya bunai ittakhidh taqwa Allah ta'ala tijaratuka ya'tika ar-ribhu min ghairi bida'a. Yace kai ɗan nan nawa, ka riki tsoron Allah ya zama shine kasuwancinka. Tsoron Allah ya zame maka shine hada-hadarka, shine kasuwancinka. Riba za ta zo maka Ba tare da kana da wata haja ba. Baka da wata haja da ka kasa, amma kana ta cin riba. Me ya ja maka wannan riba? Taqwallahi ta'ala, jin tsoron Allah. Sai ya ce masa, ya bunai, ya ce ya kai ɗan ɗan nan nawa, ya ce masa ihdir jana'iz wala ta'dur al'urs, fa innal jana'iza tudhakkiruka al-akhirah wal urs yushhika ad-dunya. Sai ya ce in ne maka wasiya, ka rinka halartar jana'iza. Jana'iza me kenan? Sallar gawa. Wani ya rasu, za a je a masalla, a je a binne shi, ka rinka zuwa wannan hidimar, wannan aikin ka rinka halarta. Sai ya ce kada ka rinka zuwa bikin angwanci. Biki an yi aure, ana kiɗa, ana rawa, ana morewa, ya ce kar ka je gurin. Ya ce gurin jana'iza zai tunatar da kai lahira. Ka je ka ga mutumin da ka san shi, ka yi mu'amala da shi, ka yi musafaha da shi, ka ci tare da shi, kun yi mu'amala kowace iri. Yau gashi a kwance ba ya iya wa kansa komai, an ɗauke shi, ana san sa, an je an binne, an dawo. Zai tuna ma lahira. Sai ya ce fa innal ursa yushika duniya. Amma bikin angwanci, musamman na 'yan duniya da ake kaɗe-kaɗe da raye-raye da ciye-ciye da shaye-shaye, ya ce wallahi zai cusa ma sha'awar duniya. Ita kuma duniya, ran da duk ta aure ka, to ka halaka, tarbiyyar ka ta karye. Hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min adh-dhalili. Yace ita ce duniya wadda wani abu ne wanda yafi kaɗan kankanta, mai santa kuma ya fi kowanne walaƙantacce walaƙantuwa. Wanda ya ce duniya, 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 to ya ƙasƙanta. Sai ya ce ya bunayya, la takun a'jazu min dikin ladhi yasutu bil ashari wa anta na'imun ala firashi. In ji Sayyidina Luqman, yana yi wa ɗansa tarbiyya, yana dasa mata tarbiyya ta musulunci. Sai ya ce kada ka kasa zakara, kada ka gaza zakara wanda yake tashi da asuba yana cera daidai lokacin sallah. Ya ce dokar ka gaza shi ƙwazo, kai kuma sanda zakara yake cera kana can a kwance akan gadonka. Zakara ma ya tashi, kai baka tashi ba, ai ya fi ka kenan. Kar ka zama haka, zakara ma ya fi ka. Kar ka yadda sanda zakara yake cera ka tashi, ka ɗau buta, ka yaro ka tafi masallaci. Sai ya ce ya bunayya, la tu'akhkhir at-tauba fa innal mauta ya'ti baghta. Yace kai dana, ina jan hankalinka, kada kai sakaci da tuba. Kullun ka rinka tuba, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik, ka rinka tuba zuwa ga Allah. Yace fa innal mauta ya'ti baghta, domin mutuwa tana zuwa ne ba sanarwa, ba sani, ba sai kai jinya ba, ba sai an yi hadari da kai ba, ba koman komai, yanzu nan ka tashi lafiya, sai a dawo minti 10 zuwa ce ka rasu. Ka san zaka mutu ne? To ka zama cikin shiri. Me shirin mutuwa? Tuba zuwa ga Allah. Sai ya ce ya bunayya, la targhab fi wuddil ja'id fayara annaka tarda bi amali. Yace kada ka yarda, kada ka ringa kwaɗayin jahili ya ringa ƙaunarka. A ce jahili na son ka, ice aikin banza ne. Kar ka yarda da wannan. Idan kana kwaɗayin sai jahili ya soka, za ka gaya mar gaskiya? Ina gaba da gaskiya daman shi. Kada ka yi kwaɗayin jahili ya ƙaunace ka. Idan kana kwaɗayin sai ya soka, fayara annaka tarda bi amalihi, sai shi jahilin ya rinka ganin cewa ka gamsu ne fa da abin da yake yi. Shi kuma abin da yake yi bata ne, dan yana gina abin ne babu ilimi. Sai ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗan nan nawa, ittaqillaha sirran wa alaniya, ka kasance mai jin tsoron Allah ɓoye da bayyane. A ɓoye ka ji tsoron Allah, a bayyane ka ji tsoron Allah. Ka san shi tsoron Allah a ɓoye na da wahala, a bayyane ba shi da wuya. Saboda a bayyane kana haɗawa da ganin idon mutane, wani abin ba za ka iya ba. Amma an guri ya kore, ka duba nan ba kowa, nan ma ba kowa, ko a gida ko a daji, mutum sai ya ɗan yi taɓargaza. Ya ce ko kuma mutum ya bar society da yake rayuwa, kai mutumin Kano ne, to yanzu kana Enugu ko kana Anambra ko kana Bayelsa, Wani ya duba ya ga sati guda ma bai ga mai yarensa ba, ballantana ya ga musulmi, shi ma sai ya ƙwace kawai. Wallahi duk abin da ake a can sai ya kama yi. Ka zuba da tarbiyyar ka wallahi. Me kake nema? Kana tsammanin Allah Kano yake? Nan ne garinsu? Baya Anambra? Baya Bayelsa? Baya Enugu? Baya ko ina a duniya? Ittaqillah haythu ma kunta. Manzo Allah cewa yayi ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Ko ina ka samu kanka, zama kana tare da attaqwa, kana tare da jin tsoron Allah. Sai ce ka ji tsoron Allah ɓoye da bayyane. Wala turin nasa annaka takhshahu, kar ka rinka nuna wa mutane cewa kai mai tsoron Allah ne. Kar ka yi wannan. Ka rinka wata kokobara ko nuna wasu alamu cewa da an ganka an ga salihin mutum. A'a, kar ka rinka gwada wa mutane cewa annaka taqiyyun, annaka takhsha Allah. A'a, kar ka yi wa mutane wannan. Sai ce liyukrimuka, dan su rinka baka girma. Kada ka yi wannan. Bidalika, saboda alama tsoron Allahnka, wa qalbuka fajirun, alhali zuciyarka lalatacciya ce. A bayyane kana nuna wa mutane annaka taqiyyun, lakin qalbuka fajirun, amma zuciyarka mummuna ce. Kar kai wannan, bawan Allah. Yaro fa yake karantarwa tarbiyya islamiyya, bayin Allah. Wannan wa'azin na yara ne? Namu ne gabaki ɗaya. Duk abin da yake ce wa ɗansa kar yayi, to wajibi ne kada mu yi. ‘Ya'yanmu kada su yi, matanmu kada su yi, manyanmu kada su yi, yara da manya musulmai mu kiyaye waɗannan abubuwa. A gaba sai ya ce, ya bunayya, ma nadimta ala samti abadan, fa innal kalama idza kana min fiddatin fa inna sukuta min dhahabin. Yace ya kai ɗana, har abada wallahi ba za ka yi da na sani ba akan kamun kai. In dai ka tsare kanka, ka zama mutum kamamme, ka tsare kanka daga abubuwan da Allah ta'ala ya hana, wallahi ba za ka yi da na sani ba. Sai ce domin yawan zance, yawan maganganu idan ya zamanto azurfa ne, yawan magana marar amfani in azurfa ne shi, ya ce fa inna sukuta min dhahabin, to wallahi kame bakinka ka yi shiru daga yawan surutu, ya ce shi kuma wallahi zinare ne. Zinare ko ya fi azurfa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan, da abin da zai faɗa da bakinsa ya zama alkhairi, aw liyasmut, ko kuma ya shiru. Yin shiru ya fi kafirta sharri. As-sukutu aula min an-nutq bi sharri wa an-nutq bil khairi aula min as-sukuti. Kayi shiru ya fi ka faɗi sharri, ka faɗi alkhairi ya fi kai shiru. In alkhairi ne a bakinka, ga yawa ƴan uwanka, in sharri ne kayi shiru. Sai ya ce ya bunai, i'tazil sharra ya'taziluka fa inna sharra musiba. Yace ya kai ɗana, ka nesanci sharri, sharri zai nesance ka, domin sharri musiba ne. Yace ya bunai, alayka bi mujalasatil ulama wastami' kalam al hukama fa inna Allaha yuhyi qulub al mayyita bi nur al hikma kama yuhyi al arda bi wabil al matar. Sai ya ce ya kai ɗana, ka rinka zamantakewa, ina horonka, ina baka umarni, ka rinka zamantakewa da al'ulama, da malamai na gari, malaman sunna, su zama su ne abokanan zamanka. Wastami kalamal hukama, ka rinka sauraron maganganun masu hikima, za ka samu darasi. Ya ce fa inna Allaha yuhyi qulubal mayyita bi nuril hikma, domin Allah yana rayar da zukata matattu da hasken hikima. Ma'ana hikima ita ce gaskiya. Alhikmatu dalatul mu'min aina ma wajadaha akhadha. Hikima Gaskiya kenan. Wata batacciyar dabbar mumini ce, a duk inda ya samu kayansa ya kama ta. To Allah yana rayar da zukata matattu da hasken hikima, kama yuhyil arda, kamar yadda Allah yake rayar da ƙasa, biwabinil matar, da ruwa mai yawa. In an yi ruwa mai yawa, ƙasa za ta rayu, za ta tsiro da tsirrai, za ta aihu, za ta samar da abinci na mutane da sauran dabbobi da halittu. Yace ya bunayya iyyaka wal kadhib. Yace ya kai ɗana, ina ma hani da yin ƙarya, ka kiyaye ƙarya. Wasu alkhuluq, kuma ina hana ka mummunan hali, mummunan ɗabi'a. Ƙaryar tana daga cikin su'ul khuluq. Sata tana daga cikin su'ul khuluq. Zina tana daga cikin su'ul khuluq. Ha'inci da yaudara da annamimanci da yi da mutane duk iya daga cikin su'ul khuluq. Yace to iyyaka wa su'al khuluq, ina hana ka mummunar ɗabi'a, ka kiyaye ta. Fa inna man kadhaba dhahaba ma'u wajhihi. Yace domin duk mutumin da yake ƙarya, to darajar fuskarsa ta zube. Mutumin da ya ma ƙarya yau, aka bi zancen babu shi, ba tushe. Gobe ya ƙara yin ƙarya, jibi ya ma ƙarya, ya yi ma ƙarya hawa uku. Don Allah ina daraja a gurin wannan mutum? Me zai faɗa kuma gobe a gasgata shi? Babu. ‘Yan uwa, mu guji ƙarya, tana karya tarbiyya, tana karya daraja da ƙimar ɗan adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wal kadhib, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, wa innal fujura yahdi ila an nar. Sai ce alaikum bis sidqi, fa inna sidqa yahdi ila al birr, wa innal birra yahdi ila al janna. Wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Can kuma ya ce wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Na hana ku ƙarya, inji manzon Allah, domin ƙarya tana sa mutum ya zama ɗan iska. Shine fajir, lalatacce, ɗan iska mara tarbiyya. Ƙarya na sa mutum ya zama haka. Yace kuma fajirci yana sa mutum ya zama ɗan wuta. Yace mutum ba zai gushe ba yana mai yawan ƙarya har sai an rubuta shi a gurin Allah wane maƙaryaci. Shine nickname ɗinsa a gurin Allah, wane wane maƙaryaci, mai ƙarya, kazzab, mai yawan ƙarya. Yace to ina baku umarni ku rinka yin gaskiya, ku yi gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila albirri. Gaskiya tana kai mutum ya zama mai da'a, mai da'a ga Allah, mai da'a ga manzon Allah, mai da'a ga wulatul umur fi ta'atillahi. Yace mutum ba zai gushe ba yana mai yin gaskiya a cikin lamuransa har sai an rubuta shi a gurin Allah wane mai gaskiya. In ka samu wannan shaidar ka dace, Allah ta'ala ka datar da mu. Yace ya bunai fa'alam naqala sukhur aisar min ifhami man la yafham. Yace ɗana ka sani, ka ɗauki ƙaton dutse mai kamar girman masallacin nan, ya ce yafi sauƙi. Ɗaukan dutse mai girma yafi sauƙi akan fahimtar da mutumin da bai gane ba. Ba ƙaramin aiki ba ne a tara ma mutanen da suke jayayya da gaskiya a ce fahimtar da su. An haɗa ka da jan aiki, aikin ja ne. Naqalu sakhra aisaru min dhalik. Ka ɗauki ƙaton dutse yafi wannan sauƙi. Yace ya bunai ikhtabir al majalis fa in ra'aita al majlis yuzkaru fihi Allah azza wa jalla fatajlis ma'ahum. Yace ya kai ɗana, ka caje majalisu, can ga wata majalisa, can ma ga wata majalisa, can ma ga wata majalisa. Yace ka caje su ga baki ɗaya. Yace fa in ra'aita majalisan, in kaga wata majalisa yuzkaru fi Allah, ana ambatan Allah a wannan majalisa din, ya ce fajlis ma'ahum, ka rinka zama tare da su. Ana ambatan Allah, ana karantar da Alqur'ani, Ana zikirin Allah, ka rinka zama da wannan majalisar. Yace.